أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, kuma muna roƙonsa ya karɓi kyawawan ayyukanmu. Kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, da Allah ku taya ni sharing ɗin wannan shirin. Ku taya ni sharing ɗin wannan shirin. Da Allah wani saƙo nake ɗauke da shi a safiyar nan, ku taya ni sharing ɗin wannan shirin da Allah. Yi ƙoƙari ka taya ni sharing. Ni ma zan yi. Ni ma zan yi sharing ɗin. Yi ƙoƙari ka taya. Yi ƙoƙari ka taya ni sharing ɗan uwa. Ni ma sharing nake ƙoƙarin yi yanzu. Ina ganin ana ji na ko ba matsala saboda kada in je ina wannan. To, yan uwa, akwai wani saƙo da nake ɗauke da shi a yanzu cikin wannan safiya. A gurguje, akwai wani posting da aka yi a nan Dabo TV. Akwai wani posting da aka yi a nan Dabo TV. Akwai wani posting da aka yi a nan Dabo TV. To, ka san idan aka yi posting dama haka abin yake. Za ka ga in mutum ta masa daɗi sai ringa ƙoƙarin kiran Alkanawi. Wanda daga cikin 'yan bida'a nan da kuka gansu suna ihu, wallahi akwai wanda za su ke kira na ta ƙasa, wallahi. A zatansu za su samu dama na ba su ƙofa, wallahi akwai su. Na Bauchi ɗin nan ba, wallahi akwai su. To amma ganin ba a samu dama ba ya sa suka daina. Amma na rantsi da zatin Allah, wallahi akwai su. Cikin dai wayannan jahilai na prop ɗin, kai, an yi lokacin da ake kirana daga Abuja, na rantsi da zatin Allah. Amma ba mai shi ne yake kirana ba, wallahi. To haka ma yanzu wani posting aka yi a Dabo TV, aka sai 'yan bida'a suke zaton wata ƙofa suka samu, da kuma wa'insu jahilai cikin ahalus sunna wanda aka raina musu hankali, 'yan son zuciya kuma, wanda malaminsu ya raina musu hankali. To su zan ba wa saƙo a gurguje, amma na 'yan bid'ar shi ya fi mahimmanci. Postin ɗin da aka yi gashi a nan, zan buɗo muku postin ɗin sai in karanta muku, sannan sai in yi bayani akan postin ɗin. In ma ɗan bida'a wato gani kake ka samu wata gaba da za ka yi ta samun abubuwa, to na gaya ma zahiri. Ga postin ɗin yau kwana ɗaya da yinsa, kuma an yi postin ɗin ne dai duk da cewa ƙila ko wanda ya postin ɗin bai kama suna ba, amma ƙarinatul hal ko kuma ƙarinatul zaman takan iya taimaka gurin fahimtar inda saƙon zai kai, ko kuma hadisa Yanda suke cewa alhadisu yudafu ila aqrabi awqatihi. Abin da postin ɗin yake cewa shine idan za a faɗi magana da ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne a kiyaye kenan ko ladabi cikinta, domin shi ba kamar sauran gama garin mutane ba ne. Shi ne dai abin da yake akwai cikin wannan saƙon. To wannan postin ɗin ba Alkanawi ne ya yi shi ba, kuma gashi a nan Adaba TV. Ba ma wannan ba, ba na Dabo TV ba, akwai na shafi na wanda waɗansu ɗalibai suka sa Sheikh Sani Alkanawi. Shi kuma wanda aka yi a wannan gashi shi ma aka sa karatun Dakta, gashi ana aka sa karatun Dr. Idris, sa'an nan aka yi sharhi a sama. Ina jin an yi postin kamar biyu akan haka, shi ma duk ba ni ne ba. Wannan wanda aka yi a Dabo TV ɗazu muka yi magana da ɗan uwa wanda yana kai yana bibiyan mu a yanzu, ya ce yana ganin Malam Idris ne ya yi. Malam Idris ne ina jin ya ce yana ganin ya yi ce saboda ya gan shi a fejinsa. To bai sa suna ba, ina jin gurin yin posting ɗin bai sa suna ba. Wanda ni idan ni zan yi posting nakan sa suna na dan kasanni na yi. Amma sa suna da rashin sa suna ba zai hana wanda zai faɗi magana ya faɗi ba. Dan akwai wanda ma ƙila za ka ga an yi posting ɗin, me shi ya sa sunansa a ƙasa don ya nuna ma shi posting ɗin. Amma wanda zai yi zagi in ya tashi sai ya zagi Alkanawi, saboda shi Alkanawin ne matsalarsa, saboda shi Alkanawin ne damuwarsa, saboda shi Alkanawin ne wanda ya tsana. Kuma wa'annan mutane ba yadda ka iya da su, ko ba zan ce zan yadda da ku ba dan ba ku kai ba, ba ku isa ba wallahi. Wai na yi dan ka gamsu, wai ka ji a'a na yi daidai, ko ka ji na yi ma abin da kake so ka ji daɗi, baka kai wannan ba, baka isa ba. Fata na kawai me Allah zai yadda in na yi. Amma ya zan yadda da kai yau? In na yadda da kai dan na yi ma abin da kake so, a gobe zan saba ma. Shi yasa kawai in za ka so ni, ka so ni dan Allah. In za ka ƙi ni, ka ƙi ni dan Allah. Kawai shi ne. Amma kada wani ya taɓa zaton wai zan zo nan in zauna wai dan in faranta masa, wai ya ji kullum zan yi abin da yake so. Son zuciya kenan, tawagar shedan kenan. A ce kullum kuna tare a komai, kamar kwakwalwar ku ɗaya, kamar ma jikin ku ɗaya kenan. A 'yan yatsun ma sun sassaɓa, ballantana mutane biyu cikin ɗaya. Shi yasa to wannan postin ɗin ba ni na yi shi ba, haka wancan ma ba ni ne ba, duk gaba ɗaya. ‘Yan bida'a da kuke jin daɗi cewa ai ga Alkanawi ya zo ya yi posting, ƙila posting ɗin ya iya shafan maganar Dr. Idris, ƙila kwa ji daɗi, ai yanzu gashi ya nemi ku aiki. He, to wannan posting ɗin ba ni ne ba, kuma ba zan cewa wanda ya yi ya goge ba, dar fahimtarsa ya rubuta. Kamar yadda shi ma dakta da zai yi magana fahimtarsa ya faɗi. Ƙila wani abu ne na ijtihadinsa yake ganin in ya faɗe shi, shi ma wannan haka. Shi yasa ma da na kira Malam Anas, Malam Anas Idris kai, ɗazu na ce Malam Idris, Malam Anas Idris. Akwai Ilyas da na tambayi shi ce yana ganin shi don ya ga irin postin ɗin a fedinsa, Malam Anas Muhammad Idris wanda muke karatu da shi anan, shi ma admin ne, kuma yana da right in ya ga wani abu ya yi magana a kai.
Kamar yadda ni ma nake da right in na ga wani abu na yi magana a kai. Kamar yadda shi ma dakta da ya magana yana da right ya faɗi abin da yake ganin shi ne gwargwadon ijtihadinsa. To da haka wannan saƙo kenan ga 'yan bid'a. Kada wai ku taɓa tunanin wai kun samu wata ƙofa ne, kar ku taɓa wannan tunanin. Sannan kuma irin waɗannan abubuwan ne wanda mutum zai faɗi, ba aya ce da ni ba da zan zo in ce kakka faɗi, ba hadisi ne da ni da zan zo in kama in ce kakka faɗi wannan abun ba. Abu ne wanda kana ganin in ka ce kaza a ganin ka saƙonka zai kai, ni kuma in a gani na ne sai in ce in na ce kaza saƙona zai kai. Idan ka fahimci ni irin tsari na, duk wata ƙofa ta 'yan bida'a ni ina ƙoƙarin toshe ta, saboda sai ka zo da abu mai kyau wanda abin da ka faɗi haka yake, ba wanda ya isa ya ture shi ta karatu. To amma akwai waɗansu tawagar shaiɗan suna gefe, sun ci daku, suna gefe suna jira suna sauraro. Yaya za a yi su hana wannan saƙon naka na gaskiya shiga cikin al'umma saboda wata hanya da ka bi ko wata gaba da ka ba su suka kama. Yanzu in ka tashi ko idan suka tashi yanzu, saƙon naka ba wai batun ya shiga cikin al'umma ake ba, a'a, gaskiya ka faɗi daidai ne abin da ka faɗi, kuma a ilimi ba ɗan da ya isa ya rushe shi, a karatu ba ɗan da ya isa ya karkatar da shi. To amma da yake akwai tawagar sheɗan a gefe, da yake akwai dangin sheɗan a gefe, akwai shayatinul insi a gefe, to su kuma wannan gabar da ka ba su in suka zo sai su hauta. Yanzu cikin al'umma ba batun gaskiyar da ka faɗi yanzu ake ba fa, ba batun saƙon da ka saki ba fa ake fa, batun kai kuma a koma ana kai ma hari ake. Yanzu duk gaskiyar da ka faɗi fa gata fa, babu wata in ba ita ba, amma yanzu ba batunta yanzu ake ba, ana batun canja ma magana. A maimakon yanzu ka zo gyara, ƙarshe kuma ka koma kana kare kanka. To ni irin wannan ƙofofin ba na bin su, saboda na san 'yan bida'a. Shi yasa ko manya zan waraddi irin su Sheikh Sharif Saleh ko irin su Prof, hatta Alfaz nakan kiyaye. Saboda yanzu duk ayar da na janyo, in aya 100 ce, in hadisi 100 ne, in zancen malima 100 ne na janyo na kafa hujja da shi, to aka samu wata kalma, to yanzu ba wai dalilan za a kaɗa hankalin mutane ba zuwa gare su, ba wai a'a zantukan malaman za a kaɗa hankalin mutane zuwa gare su ba, a'a wannan kalmar ita za a kama. Yanzu sai ka ga ba batun wai abin da na faɗi na dalili a yanzu ake ba. Kaga wanda duk muna so saƙonmu in muka saki ya kai straight. To irin wannan ya kamata kada mu ringa ba wa 'yan bid'a kafa, kada mu ringa ba su dama da sai a zo gashi tauhidi ne tsantsa ka faɗi, gaskiya ce tsantsa ka faɗi, amma saboda wata kalma sai ka ga a'a sun laɓe. Yanzu sai a karkatar da hankalin mutane. A maimakon kai ka je, ya ake cewa wai ka je barbara ka dawo da ciki. Gaskiya ce kuma babu wani saɓaninta. To irin wannan sai mun ringa kiyayewa zancen gaskiya, sai mun ringa kiyaye su, saboda wa'insu suna dako wa'insu shaidanu. Tunda dai maganar za mu faɗe ta ba tare da mun faɗi wannan abin da muka faɗi ba ta tafi, to kuma ba wai faɗin maganar ya tsayi akan wannan abin ba ne, to kaga ai kamata ya yi a bar wannan abin. Ni wannan fa a fahimta ta tumi fa, saboda ai so ake saƙon ai ya shiga. Akwai yanda in ka faɗi saƙon in ya ratsa ba shegen da ya sai ya tare shi a hanya, wallahi sai ya kai kuma sai ya tike. Shine in ya kai ya tike sai ka ji sun yi shiru, su yi uwa ba su ji ba kuma wallahi sun ji, su yi uwa ba san ka ba kuma wallahi sun fi kowa sanin ka, su yi uwa ba su san ka ne ba wallahi sun fi kowa sanin kana yi, kana zuwa live, wallahi sun san ka zo live. Amma saboda ba su samu wata ka makama ba cikin zantukanka sai suka yi shiru suka yi gum.
Yasa in ka ji 'yan bida'a suna ihu, wallahi wata shuba suka kama, wallahi wata gaba suka kama, kuma suna sane ga fa abin fa kowa ya san abin da kake nufi ba, amma saboda saƙon ne ba sa so ya shiga cikin al'umma, sai su kama wata gaba su yi ta murɗawa, su yi ta sharri, su yi ta ƙage, su yi ta canjawa, su yi ta ma ilzamat, wanda su karan kansu lokacin da suke ji, na rantse da zatin Allah, sun san wannan abin ba shi kake nufi ba, wallahi sun san wannan abin ba shi ne manufarka ba, wallahi sun san wannan abin ba kama hararo shi ba lokacin da kake wannan magana, amma sai su hararo ma shi, su ce kai ne ka hararo shi, su faɗan ma shi, su ce kai ne ka faɗe shi, su ƙirƙiro ma shi, su ce kai ne ka ƙirƙire shi, su yi ma ilzami ta ƙarfi da yaji. Haka suke, haka 'yan bida'a suke, dillalan sharri ne. Malam Jafar ya taɓa yin wata magana, suka juya ta, ya ce duk cikin Alƙur'ani ba inda Allah ya ce ku so manzan Allah, kuma haka ne, babu duk cikin Alƙur'ani ya ku har kwatantawa ya fa kai ita ma muhadarar ainihinta ma wannan muhadarar an yi ne alamomin san annabi, takenta kenan, alamomin san annabi. Amma sai suka kama wannan gabar wanda a gaba fa har cewa yayi ba inda Allah ya ce ya ku mutane ku so shi, wallahi haka ya ce. Kamar yadda Allah ke cewa ati'u Allah wa ati'ur rasul, ya ce ba inda Allah ya faɗi wannan maganar ya ce ya ku mutane ku so shi, ya ce babu. Ya ce saboda Allah ya masa dirin da in ka gan shi sai ka so shi, in ka zauna da shi sai ka ji yayi ma, kuma hakan ne. Shi yasa Alfaza zai ke cewa huwal Mustafa al-ma'bubu tab'an wa qurbatan taqaddasa zatan thumma qabran wa turbatan. Yace huwal Mustafa al-ma'bubu shine abin zabi kuma abun so tab'an a ɗabi'a, in ka ga manzon Allah sai yayi ma, sai ka ji kana son sa so na ɗabi'a. Sai ce wa qurbatan da kuma ibada, wanda ana magana ne akan son ibada, saboda kana son mai gaskiya, manzo Allah ya fi kowa gaskiya. Kana son mai amana, manzo Allah ya fi kowa amana. Kana son mai haƙuri, manzo Allah ya fi kowa haƙuri. Duk wani abu da zuciya za ta samu ta gamsu da shi, Allah ya tattara shi a manzon Allah. To ma ka ce wai sai Allah ya ce wai ka so shi a ɗabi'ance, ai wannan kamar ba kenan, kamar bai cika ba kenan, ai ya cika. In ka ji ana talla ana yaɗawa ana yaɗawa, to kayan ba shi da kyau, amma kaya masu kyau su ne suke tallan kansu. Amma duk da aka suka murɗa wa Malam Jafar, ka ce ai ya ce duk cikin Alkur'ani ba inda aka ce a so annabi, suka murɗa masa, kuma wallahi sun san ƙarya suke. Sunan malakcar alamomin san manzan Allah, wanda kuma hatta ayar da take nuni akan wajabcin san manzan Allah a wajen ya karanto ta, kul in kana aba'ukum wa abna'ukum har izuwa ƙarshe, ahabbu ilaikum min Allah wa rasulihi, ya janyo a wajen, ya kuma kawo zancen Alqadi Iyad cikin Kitabu Shifa, ya ce wannan ayar tana zaburar da mutane, tana nuna wajabcin san manzan Allah a lokacin ba, amma suka kau da kai, sai suka kama wata gaba suka ce ai gashi ma har su Prof Ibrahim Makari, wallahi har da Prof a ciki, ka ce ai gashi ya ce duk cikin Alkur'ani ba inda. Dole tunda so muke waɗanda ba su fahimta ba su fahimta. Waɗannan mutanen fa sun tsaya fa sun ja daga, sun ci alwashin ba za su ban mu makarantar da addinin Allah ba, saboda sun ci alwashin ɓata shi, sun ci alwashin ba za su ban mu mu yi bayanin tauhidi ba, saboda su ɗin cikin tsantsar shirka suke, su ɗin akan shirka suke kwance, akan ta suke ci, akan ta suke sha, akan shirkar kuma aƙidarsu ta ginu. Shi yasa in muka zo muna warewa muna bayanin tauhidi ba za su so ba. To kaga haka dole sai mun kiyaye dan saƙon mu ya kai. Kada ka harba abu wani jahili a gefe ya zo ya kama wata gaba ya zo ya tare shi. To shi yasa in ka ga haka duka abin da wannan zaka ga haka, ni to me ina faɗi to me zaka ga hatta irin su Sharif Saleh ƙarya mutum yake zo ya ce wai ko ai na faɗi wani wannan ga Sheikh Sharif Saleh yanzu a bar karatun da ne a dawo tattaunawa akan wannan gaba, ba zai yiwu ba. Ta yaya za a yi in ba da wannan damar?
Ta ya za a yi in ba da wannan dama? Ba zan ba da ita ba. Dole sai mun kiyaye. Yasa zancen dakta wato a fili yake. In kaga wani ya canja ko ya wannan kuma wani abu ne daban na son zuciyarsa, kuma shi ma sai da ya faɗi. Dan na ji ya faɗi ya ce saura kuma ku canja min. To kaga tunda ya san za su canja, tunda dai wannan magana za ta fita ba tare da wannan abun ba, shi ma ya san ai za su canja shi ma. Da sai ya bau wannan abun sai ya tafi straight zuwa ga abun, tunda ya san haka suke. Sai da ya faɗi a take a wajen ya ce za su canja kuma sun canja. To shi yasa dai a gurguje ku sani wannan postin ɗin ba ni ne ba. Kamar yadda na ce akwai ɗan uwa da yake ce min Malam Anas ne ya yi, kuma ban isa na hana shi posting a Dabo TV ba. Dabo TV da ka gani ba wai gidan mutum ɗaya ba ne, gida ne na malama da yawa wanda kowa yana da right in ya hango wani abu yake ganin akwai masla'a ga posting ko ga yin karatu, ba mu yi masa ƙaidi ba. Tunda har muka sa shi a cikin admin, to mun ba shi ijaza mutlaka, mun ba shi ijaza mutlaka. Wani abu ne na ijtihadi, kai kana ganin kaza, wane yana ganin kaza, mu ba zai kawo mana matsala ba insha Allah. Sannan anawan ma wanda aka rubuta sunana, kun ji na kawo muku postin din da wallahi ba ni ne ba, Mustapha ne yayi. Eh, Mustapha ne yayi. Ina jin akwai wanda ma ya taba kira na akan wani postin, sai da ya sa Mustapha Alkashinawi, wai sai ya ɗauka wai Alkanawi aka sa. Yazo yake min tambaya akan wannan postin ɗin, wai ai na ga kayi postin ka sa Alkanawi. Nace Alkanawi aka sa kaza ka, nace a'a, koma dai ka gani. Sai daga baya wai ya koma wai ya gani, sai ya ga Alkashinawi aka sa. Ni kuma sunana Alkanawi, kuma ani ba sunana ma Mustapha ba, banda ma san zuciya. To shi yasa duk abin da suka gani aka yi zata suke yi, ai shi Alkanawi shi yayi. Wa'insu in biɗa suna ta jin daɗi, suna ganin ai ga Alkanawi ya yi posting ya ce kaza. To wannan kenan. Shi yasa ku sani cewa to ba ni ne ba. Sannan abu na biyu, gaba ta biyu kuma, akwai wani ahli sunna da ya kira na akan wannan posting ɗin shi ma, wai sai yake gaya min ai daman zancen ƙungiyanci ne, gashi kaza kana goyon bayan 'yan bida'a, kaza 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 kaza, kana goyon bayan 'yan bida'a, kana kaza kana kaza. To gaskiya abin da ɗauka jahili ne, kuma malamin ka shi ya ma wayo, shi ya karkatar da hankulan ku ya muku wayo. Tunda idan so ake a fahimci ƙungiyanci ne, ta yaya mutum ya zo ya yi karatu ya kawo dalilai ya sa ƙa'idodi na karatu ba a rushe su ba, kuma sannan a koma gefe ana zancen wai ai yayi bayanin wai ko yayi taking side wai wa kungiyanci? Ai ana so a gane kungiyanci ne, ya faɗi magana a laliba ta babu dalili, komai kawai haka ta zo, to sai a ce wannan yayi taking side. Amma kai aka raina wa hankali. Mas'ala ce ai ba za a iya tattauna ta ba ne, wallahi a ilimi ba za ta tattaunu ba wallahi. Shi yasa sai aka yi rara gefe, kai aka raina ma hankali, saboda an gaba ka da cikakken hankali, sai aka ce ma ƙungiyanci ne, tare da kuma ba a baka amsa akan dalilan da ka faɗi ba, saboda a'a ba za a iya zuwa cikinta ba ne. Wannan shine kawai. Shi yasa to wayanda suke cewa wai ko a an fara wannan ɗin yan bida'a, a'a ka fito a mutum. Idan zan tattauna mas'ala live zan zo in tattauna, kuma ko akan waye. Akwai wani abu da ya kamata ma in faɗi a yau, saboda wa'insu akwai shubuhohi da suke da yake ɗan damun su. Tsaya fa ka ji ni Alkanawi, ka kalle ni da kyau, ni Alkanawi. Duk cikin waɗanda suke ahalis sunna, Hausawa ahalis sunna, in ba ko a sanawiyya akwai waɗanda suka koyar da ni irin ilimi na sakandare haka. A cikin ahalis sunna Hausawa ba ni da wani malami wanda na je gabansa na buɗe littafi ya karantar da ni. Ka ji da kyau ka ji, saboda kada a kawo ma shubaha cewa ai ne wa malamin saraddi. In ka ji na ce wa mutum malami na a matsayinsa na malamin sunna, Na kara shi wa kaina, amma ba wai na je da littafi na buɗe waya koyar da ni ba fa. Ni malamai na Yarabawa ne, in ma gaya ma. Kuma ko yanzu na ɗau waya, akwai dakatira waɗanda su malamanmu ne. Irin usul na ahli sunna da me, kuma irin waɗansu ma sun gaba suke da su Dr. Sani wallahi, waɗansu kuma sa'anninsu ne a karatu a Jami'atul Islamiyya wallahi. Irin in ka duba kamar yanzu Ibadan, akwai Dr. Abdul Jalil, wanda akwai wani babban masallaci, oya in na manta sunan wajen, ko Obama yake ko wani wannan something haka, babansa ne limami a wajen. Irin su Dr. Ismail, wanda a Kano wannan a wannan yake, a Lagos yanzu yake da zama. Kasunan da yawa irin su Sheikh Shaukani, shi ma yana nan Ibadan. Wayannan su ne malamanmu wanda muka karanci usul, muka fahimci sunna fahimta sosai a hannunsu. Amma saboda abin da yasa na faɗi, saboda kada ka ga wani ya karkace ine masa raddi ka ce ai yane wa malamin sa raddi, ba shi da tarbiyya, ka ji da kyau. Shi yasa wayanda suke cewa yana goyon bayan yan bid'a, ku tara bayan sallah. Ba na rara gefe. Shi yasa ne muku bayanin wannan postin din ba ni ne ba, ni in ni zan yi a fefe zan zo in sa, wallahi a fefe zan zo in sa in ni zan yi, kuma in tattauna in ga ɗan da zai kira ya ce ba haka ba. Shi yasa in kaji ana ce ma wai ko kungiyanci, a'a, an raina ma hankali ne saboda ka aje zuwa ga abin da main point inda ake tattaunawa. Amma in ana so a gane kungiyanci ne, ai sai an rusa dalilanka. Ta yaya in zauna na fa awa 2 ina zubo dalilai da ƙawa'id na ilimi, kawai shi kenan da baki, aha, ai yayi taking sar, a ai in ana so a gane sai an rusa abin da na kawo, sannan sai a ce to yanzu tunda an rusa son zuciya ya bi, amma ga dalilanka ka kafa. To ka aka raina hankali. Shi yasa wayanda suke ganin cewa wai ko ai ko an fara taimakawa yan bid'a ko an wannan, tunaninku ya canja. In ni zan fito, in ni ina fitowa ne a mutum, kuma ku tara bayan sallah za ku ganna a mutum. Kuma in na zo da malamin ka na sa a fefe, wallahi buɗe waya zan yi, na ga ɗan da zai kirawo ya tattaunawa na karatu. Yasa yadda ka gani haka nake. Duk wani malami wallahi summa tallahi da na gani ya shigar da wani abu cikin da'awa yana ƙoƙarin rusa wani malami, wallahi sai na rusa shi. Kuma rusawa ta karatu, wallahi ba shayin kowa. Ku ban mu mai sunna tsantsa. Wani ya gane ko bai gane ba ruwansa, wani ya zagi ko ya yi suka ruwansa, ba shi ne a gabanmu ba, ba shi muke fata wai ya karɓi aikinmu ba. Yasa kai wannan shine saƙon. Allah ya sa mu dace. Allah Maɗaukakin sarki ka karɓi ibadunmu cikin wannan wata. Allah ta abin da za mu ka azurta mu da ikhlasi. Da haka ku tara bayan sallah insha Allah. Yau kuma ina da karatu akan wannan qadiyar insha Allah. Ban sani ba haka na yi wa dai Malam Muhammad wannan audio akan wannan qadiyar, dan na ga in su jahilai sun fito ta gefe ta ko ina. Jiya na yi a nan ba su zo ba, to zan je can yau na yi, na gani kwazo. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.